'Yan uwa dangi Hausawa, a hokum, a hokum, sallama irin ta 'ya'yan Hausawa. Na fito a wannan rana ta 25 ga watan 5 shekara ta 2025, sunana Kulthum Alimba Jitami. Na fito ne a wannan rana ina so zan ja hankalin 'yan uwana Hausawa. 'Yan uwana Hausawa musulmi wanda ake yaudarar ku da addinin Fodiyanci. Babu shakku 'yan uwana Hausawa, ya kamata mu san ciwon kanmu. Hadainakum najidin. Ba ka da abin da za ka iya kare kanka a gaban Ubangiji gobe idan baka san gaskiya mai Allah ice ka yi ka yi ba, mai Allah ice ka bari ka bari ba. Don haka a yau ina so in ja hankalin Hausawa 'yan uwana musulmi, ku san abin da ya faru a Murtaniya. Abin da ya faru a Murtaniya, Fulani sun shiga Murtaniya kusan shekaru 300 kenan. Murtaniya da kuke gani ƙasa ce ta baƙaƙen fata. Wa'annan farare da kuke gani ba Larabawa ba ne. ‘Yan uwana Hausawa, waɗanda kuke gani a Murtaniya ba Larabawa ba ne. Ƙara mutane da Fulani. Ƙara mutane da Fulani, babu Balarabe a Afirka, ‘yan uwana Hausawa. A koda yaushe in ne magana ina cewa, dan Allah kar ku yadda ku je ku yi bincike. Dan Allah kar ku yadda ku je ku yi bincike. Saboda bincike shine zai nuna muku gaskiyar abin da ake faɗa ko rashin gaskiyar abin. Domin Allah ma ya ce, "Idza atakum fasiqun binaba fatabayyanu." Dan saboda haka ‘yan uwana Hausa, ina jan hankalinku. Ku ebi ‘ya'yanku ku kai makaranta, su yi karatu na zamani, su yi karatu na addinin Musulunci. Matasa, matasa, matasan Hausawa. Kar ku ce kun gama university ko kun gama jami'a, idan da akwai wani course ɗin da zai amfanar da ku, kar ku yi ƙasa a gwiwa. Ku yi. Idan kuna da ‘ya'ya, ku sa ‘ya'yanku a makarantu inda dama wacce za ku iya kallon ‘ya'yanku sun sami ilimi mai kyau. Saboda mun san halin da muke ciki a yanzu, makarantunmu a ƙasar Hausa an lalata shi. Makarantunmu a ƙasar Hausa an yi mugunta, an hana 'ya'yan Hausa ilimi ingantacce. Saboda me? Saboda Fulani sun ware. Sun yi makarantu nasu na 'ya'yan Fulani, suka yi ƙarya suka ce wa makaranta ta 'ya'yan makiyaya. To, ‘yan uwana Hausawa, waɗanda za ku ji wannan audio ba gani za ku yi a shafina na Facebook ko TikTok ko YouTube ba. Ku yi ƙoƙari ku tafi shafi ku rubuta Alimba Jitami. Za ku ga shafina na TikTok da Facebook da YouTube. Ku rubuta Jaruma Hausa TV 24. Za ku ga shafina a TikTok, Facebook da YouTube. Abin da yasa nake so ku je ku kalla, saboda idan kuka ji irin maganganun da nake, za ku duba ku ga irin maganganun da ake yanyanka nawa a ɗora, don ana so a rufe min baki. Saboda Fulani sun tsorata, ba abin da za su iya sai farfaganda. Fulani sun firgita da ni, saboda duk lokacin da na yi magana ina kawo hujja da dalili. To ina fata duk wanda za ku jo ta magana tawa an yanyanka, ana cewa ai ta zama kafira, ta ce a daina sallah, ta ce ai menene, ku komo dandali na ku ji maganar daga farko har ƙarshe. Ita ce za ta ba ku lokacin da za ku iya yin alƙalanci akan abin da nake faɗa. Babu shakku ni Alimba Jitami ina ce ku daina sallah a bayan mushrikai. Ku daina sallah a bayan mushrikai, to sai a yanki ku daina sallah ɗin. Kun ga ku in ba ku ji odiyon daga farko har ƙarshe ba, ba za ku san gaskiyar abin da na faɗa ba, ba a yanki magana a daina sallah kawai iya haka. To haka kawai mutum zai ce a daina sallah? Ai duk addini da ka gani ana sallah. Kowanne addini ka ga a duniya ana sallah. To don haka ‘yan uwana Hausawa, ku sani tafiyar mu ta yi ƙarfi, ni kuma Kaltum Alimba Jitami, babu wani Bafulatani da nake jin tsoro. Zan maimaita abin da nake maimaitawa. Fulani suna bautar kabari, suna luwaɗi, Suna zina a masallatai, in an ba su ‘ya'ya su karantar da su, suna luwaɗi da su. Wannan shine Ummul aba'isin da nace ku daina sallah a bayan ‘yan luwaɗi, ku daina sallah a bayan mushrikai. To sai a yanki ku daina sallah ɗin, sai a ɗora a wani abu, domin yanzu Fulani gaba ɗaya sun firgita da ni. Ba da abin da za su iya yaƙata, domin duk abin da nake faɗa gaskiya ne. To ƙaƙa za su yi, tunda an san Bahaushe da addini za a iya yaudararsa, ya firgita ya tsorata, sai a yanki magana ta, ko a ce na ce ba na musulunci, ko a ce na ce a daina sallah. To saboda haka irin waɗannan maganganu, ku taho in ba ɗan labe in kun ji wannan audio, to ku taho shafuffuka da na faɗa a baya, to za ku ji magana da ne da farko har ƙarshe. Yau zan yi magana akan irin wannan abin da aka yi wani bawan Allah a Murtaniya. Murtaniya ƙasa ce ta bayi a yanzu. Amma asalin Murtaniya kamar Najeriya take, kamar ƙasar Hausa take. Mutane ne ‘yantattu, masu daraja, masu mutunci, masu ilimi, amma Fulani da suka shiga shekaru 300 suka bautar da su. Akwai Bafulatani da shiga da sunan jihadi, wanda mutanen nan musulmi ne, sun karɓi musulunci mutanen nan kafin ma Fulani su zo ƙasarsu, amma suka zo suka yi musu amfani da addini, suka karɓa gonakinsu, suka karɓa gidajensu, suka yi auratayya da ‘ya'yayensu don su ruguza su, su rusa su. Abin da Fulani suka fara da suka je Murtaniya, mutane ne masu gine-gine, masu sana'o'i, masu dukiya a da Murtaniya. Suna da ƙasar noma Allah ya ba su. Fulani suka shiga Murtaniya da su da ƙaramuta, sai suka fara auratayya. Sai an samu mai kuɗi baƙar fata na Murtaniya, sai a ɗauki wannan matar ƙaramuciya ko a ɗauki bafulatana sai a aura wannan mutumin. To kun san al'adar Fulani, cire suke ba sa aure. Idan wannan bawan Allah ya haifi ‘ya'ya biyu uku da ita, in ‘ya'yan nasa ne, in ma a zina isamo, to sai a kashe shi. Da dukiyarsa, da gidansa, da gonakinsa ya zama wannan na wannan bafulatanar. Sai kuma aka zo aka hana su su ansa sunan ƙabilarsu, sai suka haɗa sunan ƙabilarsu ta Fulani da sunan ƙabilar ta Murtaniya. Kai ɗan Murtaniya baka isa ka ce sunan ƙabilar ka ba, sai a ce ka zama kafiri, sai a ce ka zama bamaguji. Kamar da yadda suka ce Hausa Fulani ɗin nan, in ka ce kai Bahaushe ne, sai a ce za ka yaƙi musulunci. To irin abin da suka yi a Murtaniya ne, mu muna kwance a nan ba mu sani ba, yau shekara 47 aka ƙirƙiro wannan Hausa Fulani, Sardauna ya ƙirƙiro ta. Dan saboda me? Dan ai mana exactly kamar abin da aka yi wa 'yan Murtaniya. Kuna ji na? Da aka bayan an haɗa wannan ƙabila biyu, rana a tsaka da aka ɗauki shekaru, sai aka tara su aka ce kar a ƙara haɗa sunan ƙabilar da sunan ƙabilar Fulani. Su kuma Fulanin ba su yarda an ce musu Fulani ba, sai suka ce su Larabawa ne. Ai anan ma suna faɗa mana cewa ai wasu jikokin Annabi ne, wanda kuma su Fulani nan su kansu ba san asalinsu ba, ba su da asali. Su Fulani gypsy ne, ku rubuta a wayar ku gypsy. Suna nan a India, suna nan a ƙasar Larabawa, suna nan a ƙasar Turawa, suna nan a Afirka. A ƙasar India ana kiransu untouchable, ba a cin abincinsu, ba a ba su haya, ba a bari su yi karatu, suna zaune a jeji, aikin su raye-raye kawai. A ƙasar Larabawa ana kiransu gajar, ba abin da nan ma ba a auren su, kai ko zina 'yan iska ma ba sa yi da su, da yake su Larabawa sun san darajar kansu. Kun gane? Kuma ba a auren su, ba a aura musu, ba sa shugabanci. A ƙasar Turai ana ce musu gypsy. Nan ma ba a ba su hayar gida, ba sa karatu. In kuka buga a wayar ku duk za su fito muku gypsy. To kuma a Afirka su ne ake kira Fulani. Fulani waɗannan lokacin da suka shigo ƙasar Hausa, uban ɗan Fodiyo ko kaciya babu. Ba shi da kaciya. Ba musulmi ba ne, amma ana ɓoye muku. Har ma waɗansu ana yaudarar ku a ce ai ɗan Fodiyo ne ma ika musulunci. Duk ƙarya ce. Ƙarya ne, ba ɗan Fodiyo ne ika musulunci ba. Ku buga a wayar ku, addinin musulunci ya zo ƙasar Hausa fiye da shekara 1200 kafin ɗan Fodiyo ma zo ƙasar Hausa. Akwai manya-manyan malaman addinin musulunci Hausawa, akwai manya-manyan masallatai, akwai jami'a ma, babbar jami'a ta addinin musulunci ita ce ta uku a Afirka.
Bello ɗan gidan ɗan Fodiyo shine irguza ta kashe ɗaruruwan malaman addinin Musulunci. Duk an ɓoye muku, ba a so ku sani. ‘Yan uwana Hausa, ya kamata ku sani, ku san gaskiya. Wannan gaskiyar da nake faɗa muku ce Fulani suke jin tsoro na, bayan da bisi ba sun tsorata ni, sun ce za su kashe ni, ban daina ba. An lallame ni za a ban kuɗi, ban daina ba. Ba ta inda bisu biyo min ba na ƙi. Domin ba abin da zai hana in daina wannan maganganun, dole ne in faɗa muku, kuma in na faɗa muku kar ku yadda ku yi bincike. A koda yaushe ina roƙon ku, in ne magana kar ku amince da ita. Ku je ku yi bincike. Binciken da za ku yi shine zai tabbatar muku da gaskiya da abin da nake faɗa muku ko kuma da rashin gaskiyarsa. Duk wanda zai faɗa muku magana ice ku yadda, kar ku amince, ko da malami ne na addinin Musulunci. Ku nemi littafin. In ya ce muku kaza kaza, ku nemi littafin, ku yi ƙoƙari ku iya karatu da rubutu, ku karanta ku gani gaskiya ne, domin Fulani ba su da amana a addinin Musulunci. Bayan sun ware wannan ƙabila, sun hana ta ansa sunanta, suka hana ta sa sunanta na gargajiya, suka hana su ilimi, suka hana su al'adunsu kamar bikin suna, bikin aure, al'amuran mutuwa, duka suka hana su, suka ce kafirci ne. Al'adun nan nasu bai saba da na Larabawa ba. Laraba a Makka in ana biki, ana yin sha'ani, ana biki, ana farin ciki, aka hana 'yan Murtaniya. Suka hannu, aka ce musu musulunci ne a haramta. To an hana su ilimi, ta kaka za su gano wannan abin gaskiya ne ko ƙarya? Suka bi bayan da za su yi. Bayan an yi wannan, an hana su saka sunansu na gargajiya, an goge tarihinsu, an rubuta musu tarihi sabo. An haika ga mutum ɗan shekara 40 bai iya alwala ba, bare yi sallah. Rana ɗaya kuma aka zo aka kore su daga gidajensu, aka karɓe gonakinsu. Abin da fa Fulani suka yi kenan, 'yan uwana Hausawa. Bayan an karɓe musu gidaje da gonaki, za ku ga a inda suke zaune a titi, sai dai su buga wasu ɗan kwano su zauna a ciki, abin tausayi. Zan sa a sauƙa muku duk ku gani bidiyo. Duk wanda zai ji wannan odiyon nawa, ku taho Jaruma Hausa TV 24, za ku ga bidiyo ne zan saukar muku, ku ga Murtaniya ɗin a yanzu yanda take da kuma hotonta da ɗaɗɗe wanda yake, domin ni ba na kwai na sai da zakara. Bayan nan sai a zo a zagaye gari. Kafin a gama da su ɗin fa, sai a ce wa'annan 'yan garin sun zama bayi. Kana ƙauyen ku fa, kamar yanzu a ce ni ina cikin garin Kyawa, sai a zo a zagaye Kyawa, dukka waɗanda suke garin sun zama bayi. Sai a zo titi aika sayar da su kamar yadda ake sayar da raguna da awaki da shanu. Haka Fulani suka yi a Murtaniya da sunan addinin Musulunci, kuma suka ce da 'yan Murtaniya Musulunci ne ice ai haka. Kuma ƙarya ne, Musulunci bai ce ai haka ba. Kun ga anan an jahiltar da su, an mantar da tarihinsu, an rubuta musu sabon tarihi, an ce su bayi ne, an ce Allah fushi ike da su, kuma suka yadda saboda babu ilimi. Aka karɓa gonakinsu, aka karɓa gidajensu, sannan kuma aka zo aka hana su ilimi. Da an ba suna karatun allo, karatun allon ma aka hana su. Shi yasa nake muku ƙararrawa. Kun ga yanzu an hana 'ya'yan Hausawa karatu sai da kyar suke. To makarantar allo muna da 'ya'ya miliyan 15 'ya'yan Hausawa. Hausawa kuma tashi tsaye. 'Ya'yan nan suna son karatu, iyayensu suna so su yi karatu. Fulani suka hana domin suna so su yi abin da suka yi a Murtaniya, mu ma su mai da mu haka a ƙasar Hausa. Kar ku manta da azumi, sai da aka rufe makarantun 'ya'yan Hausawa sati 5 aka hana su karatu, inda 'ya'yan Fulani ba a rufe makarantunsu ba. Ba a rufe makarantun 'ya'yan Fulani ba. To jama'a, bayan an yi wannan duka, sai kuma aka zo aka ebi mata aka yi sayar da su da su da 'ya'yayensu kamar dabbobi. Ko kun san mace ta ƙarshe da aka sayar da ita a Murtaniya, wanda bai gani a alin ba to ya gani, amma za a daɗa ɗora hotonta na biyu. A wancan hoton kuɗinta ne, kuɗin da aka sa ne, a wannan hotonta aka sa da yadda aka sayar da ita. Wannan da za mu ɗora yanzu, za ku ga a shekarar da aka sayar da ita, da watan da aka sayar da ita, da kuma sunan wanda isa ta. A duk duniya ba wanda yake da wannan takardar in ban da ni.
Za a ɗora muku a Jaruma Hausa, ku koma ku ga ko a Alin Bajitami shafuffuka na. Suke ta sayar da al'umma he da Turawa suka ce kai, abin da kuke yayi yawa. Da suka hana tura aka hana a sayar da bayin, sai suka zo rana a tsaka suka cika motoci, suka kori 'yan asalin ƙasar, suka kori Senegal. Za a ɗora muku hotunan motar da mutanen, domin ni duk abin da zan faɗa sai na ɗora hujja, wanda ike so iga da idansa ya koma shafuffuka na. Aka kore su, kun ga an karɓe ƙasarsu kenan, ba su da takardar shaidar 'yan ƙasa, an goge tarihinsu, da su da dabba ɗaya ba su san kansu ba su san gindinsu ba. Waɗanda kuma aka bari aka yi ka'iba a nemi su faɗe dare da rana. Faɗe, na san za ku ce min anya maganan nan kuwa, Ai ni duk abin da zan faɗa ina ɗora muku hujja. Zan ɗora da Larabci, zan yi translation da Hausa. Duk wanda ike jin Larabci, idan maganar da na faɗa akwai ƙarya a translation ɗin da na yi, ko akwai kuskure ko na canja harafi ɗaya, a yanka a ɗora a ce nan ƙarya ne, ba haka ta faɗa da Larabci ba. Zan ɗora muku.
أسرة الذين استعبدوني كانت تعذبني عذابا شديدا.
Family ɗin da suka bautar da ni suna yi min azaba, azaba mai tsanani.
فقد كانوا يضربونني ضربا مبرحا، وحين كنت أنام من شدة التعب
Suna yi mata duka, duka na fitar hankali. Idan ta yi aiki ta gaji ta kwanta za ta yi bacci, ba sa bari ta yi bacci.
كانوا يصبون علي الماء البارد لأستيقظ وأغسل الثياب.
Za su zuba mata ruwa mai sanyi don ta tashi ta wanke musu kaya. Ta fa gaji, dare yayi za ta kwanta, amma ba za a bar ta ta yi bacci ba. A yi mata dukan tsiya kuma a ɗebo ruwa a kwara mata a tsakar dare, kuma dole ta tashi ta wanke wannan tufafin nasu. Ba za a bari ta yi bacci ba ma.
كنت أعمل بدون راحة في الليل. كبير الأسرة اغتصبني وأنا في سن التاسعة.
Ba a bari ta yi bacci da rana. Babban gidan, dattijan gidan ya fare mata faɗe tana 'yar shekara 9. Shehin malami ne, ba Fulatani jama'a, ba Fulatani. Ku biyo ni a hankali.
واستمر في اغتصابي حتى أنجبت طفلة.
Ya ci gaba da yi mata faɗe har sai da yi mata ciki ta haifi ɗa namiji. Ba Fulatani ne, shehin malami, limamin masallaci ne babba, domin su ne suke iban 'ya'yan ƙanana suke amfani da su.
وبعد ذلك بدأ ابنه باغتصابي حتى أنجبت بنتا ثانية.
Ya ci gaba da yi mata faɗe har ta haifi ɗaya, ta ƙaruwa, ta haifo ‘ya mace. Bayan can ya mata faɗe ta haifi ɗa namiji. Sai ya ci gaba da yi mata faɗen har ta haifi kuma ‘ya mace. Wannan ba Fulatani ne, shehin malami. Yasa ba sa so na, suke jin tsoro na, suke yanyanka magana ta, suke ɗora wai don su ɓata min suna, su ce wai na zama kafira. Ai wannan magana ba ta sa in zama kafira ba, domin ni ba na dama addinin Fulani, ni ina addinin Manzo sallallahu alaihi wasallama. Ku biyo ni a hankali.
لقد لاقيت من العذاب ما لن أنساه، فمن استعبدوني كانوا يمنعونني من السكن معهم تحت نفس السقف.
Ta ce an yi mata azaba, azaba da ba taɓa mancewa ba a rayuwarta. Waɗanda suka bautar da ita suna hana ta ta zauna a gidan da suke, sai dai ta zauna a waje.
فقد بنوا لي بيتا أمام منزلهم في الشارع.
Sun sa mata wani ‘yan rumfa a ƙofar gida, ba a cikin gidansu ba. Sai lokacin da suke buƙatar ta ko za su yi mata fyaɗe ko za ta yi aiki, ta shiga gidan. In ta gama ta fito ta zauna a wannan rumfa a waje a titin Allah. Fulani jama'a, shehin malami.
لقد شاركوا جميعا في ضربي وحرموني من لمس الهاتف.
Gaba ɗaya 'yan gidan za su taru su yi mata dukan tsiya kuma su hana ta ɗaukar waya ta doka. Jama'a, ba fa zancen nan ba fa daɗaɗɗe ba ne. Ku koma ku ga bidiyo ɗin. Wannan magana ba ta daɗe ba. Sabuwar magana ce. Za ku ga matar, za ku ga bidiyo ɗin, za ku san sabo ne. Maganar ba daɗaɗɗiya ba ce.
فلو رأوني ألمس الهاتف كانوا يضربونني ويعذبونني، وحتى الآن جسدي يحمل آثار الضرب بالأسلاك الحادة.
Idan suka ga za ta taɓa waya, za su taru su yi mata dukan tsiya, duka na fitar hankali. Ta ce har yanzu a jikinta akwai inda jikinta ya birɗi birɗi saboda dukanta da suke da waya.
قضيت في هذه المعاناة سنين طويلة، لأنني من سن الخامسة وأنا تحت عبودية هذه الأسرة.
Ta daɗe tana yin wannan bauta domin tun tana 'yar shekara 5 take yin wannan bautar a gurin waɗannan mutanen. Wannan fa Bafulatani ne, shehin malami, shehi ne na malami fa, babban mutum ne, ga shekaru ga malanta. Wannan shine addinin fodiyancin. Wa'annan ne nake ce ku daina sallah a bayansu, sai a yanki ku daina sallah din, sai a ce na ce a daina sallah. Ku kula 'ya'yanmu, ku kula 'ya'yanmu, muna cikin hatsari. Ƙasar Hausa tana cikin hatsari, ba kuma iya ƙasar Hausa ba, jihohin nan namu inda duka Fulani suke da sarakuna da gwamnoni, muna cikin hatsari. Ni zan iya haɗiye ɗan bida da zafi in fito in tona musu asiri, amma sauran mutane suna jin tsoro. Yoni ɗin ma ba dan na riga na murtsike ba irin wannan sharri da suke min da ɓata min suna, a da yanzu na ja da baya na ji tsoro, amma ni yanzu na fara, in suka yi ɗaya sai na yi dubu da hujja da dalili kuma.
ولم أكن أعرف أهلي، ولم تكن لي علاقة بغير من استعبدوني.
Bata san kowa ba, bata san uwarta ba, bata san ubanta ba, bata san kowanne mutum a duniya ba, sai waɗannan da suke bautar da ita. Hallan tana cikin wannan bautar. Yanzu nan da nake muku wannan maganar a ƙarni na 21. To yanzu wacce magana ce Fulani za ku iya tunkara ta da ita? ‘Yan uwana Hausawa, ku sani, ku daɗa sani abin da Fulani suke so su yi mana kenan a ƙasar Hausa. Za su ɗauki matanmu su kai masallaci su faɗe, za su ɗauki uwa su mata faɗe, su bidiyo su tura wa ‘ya'yanta. ‘Yan uwana musulmi, ku sani a halin da muke ciki. Na san za ku ce min ina dalilinki.
Yawa kuma suna ji ma kunnen, suna ji abin da ake wa mata. Mace yanzu ga wata nan tana kuka, ta ce an kama yar uwarta, ƙato bakwai sun kawa yar uwarta fyaɗe, kuma sun kai bidiyo sun ka tura ma 'ya'yanta. A wa mace fyaɗe ƙato bakwai, kuma a yi bidiyo a tura ma 'ya'yanta. Me ake nufi? Me ake nufi?
‘Yan uwana Hausawa, ku tuna idan Bafulatani ice ina Bahaushen, yana nufin za su mai da mu bayi exactly. Yanzu ƙauyuka ƙauyuka na Hausawa wajen ƙauyuka 5,000 Fulani sun tashe su, sun kashe na kashewa, sun yi garkuwa da sauran, sauran sun kore su daga ƙauyukansu. Kuma yi wa Allah godiya wannan gwagwarmayar da ta taso, amma ba don wannan gwagwarmayar ba, ‘yan uwana Hausa, kun ga abin da ya faru a Murtaniya, da a cikinsa za mu mutu. Zan ci gaba da tona wa Fulani asiri. Amfani suke da addini, kar ku yadda, kuma wallahi ba Fulatani bai san addini ba. Ko kun san ‘yan uwana Fulani ɗan Fodiyo suke bautawa, ba sa bautawa Ubangiji, ƙarya suke, nan ma za ku ce ƙarya nake. Wa'annan duk ƙaryayyaki da ake koya musu, malamansu in aka kai musu yara su karantar da su, sai su kai luwaɗi da su. Wannan abin sun yi a Murtaniya, a Sakkwata ma abin da ike faruwa kenan. Nan ma za ku ce min ai ƙarya nake.
An cafke wani malamin makarantar allo da ke yin luwaɗi da bayar da haya almajiransa don a yi luwaɗi da su a Sokoto. Ɗaliban wata makarantar allo a unguwar Arkilla da ke jihar Sokoto sun tabbatar da malaminsu Murtala Maude yana tura su a yi luwaɗi da su. Ɗaliban da shekarunsu ya kama da ga shekara 4 zuwa shekara 15 sun ce malamin yana kuma karɓar kuɗaɗe daga wajen wasu mutanen.
Domin tura musu yaran tare da yin luwaɗi da su ta ƙarfi da yaji. Jaridar Daily Nigerian ta ruwaito malamin Murtala Mode ya amsa laifin tirsasa ɗaliban nasa wajen yi musu luwaɗi ta ƙarfi da yaji. Sai dai ya ce yara uku kawai ya taɓa tirsasawa domin yin luwaɗin da su. Yara shida ne dai suka tabbatar da malamin yana musu ta ƙarfi wajen yi musu luwaɗin. Da yake bayani, malamin makarantar allon Murtala Mode ya ce ƙaddarar Allah ce ta sa hakan ya faru. Rahotanni sun bayyana cewa a ranar Litinin 27 ga watan 5 na shekarar 2019, kwamishinan 'yan sandan jihar Sokoto Ibrahim Kauje ya ce ranar 22 ga watan Mayu wani lauya da ke aiki da hukumar kare haƙƙin bil'adama ne ya kai ƙarar malamin zuwa ofishin 'yan sanda da ke Arkilla. Daga nan ne aka tisa ƙeyar shi zuwa shedikwatar 'yan sandan jihar. Kwamishinan ya ƙara da cewa ɗaliban mafi yawa daga cikinsu sun fito ne daga jihar Zamfara, inda ya tabbatar da malamin ya mayar da yaran kamar karuwai marasa 'yanci kafin hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta kai ƙararsa. Ya yi kira ga iyayen yara da su daina saka.
To, ‘yan uwana Hausawa, don Allah a matsayinka na musulmi, za ka yi sallah a bayan wannan malamin? To wa'annan fa malaman Fulanin da suke luwaɗi da ƙananan yara, nake cewa ku daina sallah a bayan malaman Fulani. Sai a yanki ku daina sallah ɗin, sai a haɗa sai a ce na ce Hausawa su daina sallah. Kamar wannan maganar da in faɗa, so ake in daina maganar, ni ko ba zan daina ba. Ku kuma in kun ji, ku taho shafi na ku ƙaru. Babu shakku mutanen da suke ba sa zuwa aikin hajji da umara sai sun je kabarin ɗan Fodiyo. Zan kiran Hausawa ku daina sallah a bayan mushrikai. Fulani kabarin ɗan Fodiyo suke bautawa. In za ka je aikin hajji da umara, likafani a wannan harami kake nema, afuwan harami kake nema. To ai likafanin ne in ka mutu da shi za a rufe ka. Fulani ba za su je aikin hajji da umara ba sai sun je kabarin ɗan Fodiyo. Ga hujjata, domin ni a koda yaushe ne magana sai na kawo hujja.
Allah bai san me yake ba. To mu koma Sokoto. Me yasa kuka bari ake bautan hubbare na Ɗan Fodiyo? Har ta kai fulanin ƙasar nan, ko ka biya kuɗin aikin haji ba za ka je tafi Makka ba sai ka je Sokoto hubbare. Ni da ido na je na gani. Dawa ake zuba ma kabarin Ɗan Fodiyo, gero, duk wasu abubuwa. In ka je kuma akwai waɗanda suke ci a wurin kaka da kakanni. In ka je su ce faɗi damuwanka, shehu yana ji ya biya. Ba Allah ba. Dole wasu kai farfesa da kuka kan haka da ku da sarautan Sokoto, me kuka yi don ku hana? Akwai bala'i da sharrin da ya kai shirka? Ana roƙon Shehu Dan Fodiyo ba Allah ba, me kuka yi?
Wannan abin a Murtaniya abin da yake faruwa kenan. Wannan ɗan ta'addan mai kaman ɗan Fodiyo da ije azabtar da wannan, kuka ji wannan mace ta faɗa da bakinta. Shi wannan kabarin nasa suke bautawa. Hausawa, kusan Fulani ba musulmi ba ne. Ƙarya suke mana akan na gano sirrinsu zan tona musu asiri, yasa suke so su ɓata min suna su ce ai kafira ce, arniya ce. Don sun san Bahaushe za a iya yaudararsa da addini. To ni kuma da hujja ne. Kun ji addinin da Fulani suke, sun yi Ƙur'ani da harshensu na Fulatanci. Sallarsu daban, kuma ɗan Fodiyo shine Ubangijin, Abdullahi shine annabi, Bello ɗan gidan ɗan Fodiyo shine sahabi. Ga hujjata. Mute, mute. Hausawa ku sani Fulani ba addini suke ba. Kun ji sallolin Fulani.
Allahu woni mawɗo. Mi settim deweteeɗo alaa si wonaa Allahu. Mi settim Sayku Alhasan Bakkiruhu ko o nelaaɗo Allahu. Ngare tawe ɗon juulungu. Ngare tawe ɗon moƴƴe. Ngare tawe ɗon ɗe moƴƴe. Njuulu daranam, njuulu daranam. Allahu woni mawɗo. Deweteeɗo alaa si wonaa Allahu.
Allah tigi neli Baaba Diine. An Allah, an joomi amen, wata faw min huunde ko min kattanta.
To wannan shine addinin Fulani. Hausawa, kar ku yadda a yaudare ku a bautar da ƙwaƙwalanku. Ina zaburar da ku, ku je ku nemi ilimin addinin Musulunci, ku daina sallah a bayan malaman Fulani. Fasikai ne, mazinata ne, 'yan luwaɗi ne.
Kar ku amince da su. Sun cuce mu, sun yaudare mu, sun ruguza mu, sun rarraba kanmu da sunan addinin Musulunci. Wanda da suka zo sun samu kakanninmu suna addinin Musulunci. Suka kashe ɗaruruwan malaman addinin Musulunci, suka ruguje jami'a ta uku a Afirka ta addinin Musulunci ta Hausawa. Fulani miƙiyanmu ne Hausawa. Fulani miƙiyan addinin Musulunci ne.
Nasara ya zo ba a samu irin wannan abubuwa na mamaki ba a birnin Katsina. Kenan ya kamata mu yi kanmu tambaya akan jihadi, yaƙin musulunci ne aka yi ko yaƙin neman iko? Tunda na ce maka a 'yan ɗoton daji malamai makaranta ƙur'ani ɗaruruwa aka kashe can saboda su yarda da
Saboda suna da saɓanin ra'ayi da masu jihadi a wannan lokaci.
To malamai ɗaruruwa aka kashe. Don Allah ina tambayar ku, wannan shine musuluncin Fulani? Kuma ji tsoron Allah. Allah zai tambaye mu ranar gobe kiyama. ‘'Ya'yanmu amana ne a wuyanmu. Ku kai ‘'ya'yanku makarantar Islamiyya, kar ku kai ‘'ya'yanku gurin Fulani. Ku daina sallah a bayan malaman Fulani. Ku daina auren matan Fulani. Mutane ne waɗanda suke mushrikai, amma suna ce muku su musulmi ne. Ku duba ku ga ƙarye-ƙaryen da ake a kaina wai don a rufan baki, ba su san ba yanzu na fara. Fulani da ni da ku shege ka fasa.